Su sauraro, barkamu da zagayowa cikin wannan ɓangare a cikin wannan shiri na Duniya Labari, kuma ɓangaren tattaunawa da wannan bawan Allah fasto, kuma wanda muka sama labarin nashi, labarin sanadin bawa a hannun Turawa, wanda kuma mun ji yadda yake ta faɗi tashi duk dai a wannan aiki na fasto daga wancan gari zuwa wancan gari. Mun ji yadda aka yi masa canji daga wancan gari na boka, duk da dai a ƙarshe dai ya ƙaryata boka, ya kuma bar wannan gari ya tafi wani garin daban. A wannan gari dai mun ji yadda yake gaya mana irin wato tashin hankali da aka yi a wannan gari. Sai dai abin al'ajabi shine abin da yake tsaka da gaya mana na cewar an yi ƙone-ƙone matuƙa tsakanin gidajen musulmai da kuma Kirista ɗin, wanda kuma ya ce akwai wani bawan Allah manomi ne, ya ɗauki buhun masara guda biyu ya bashi, ya ce to wannan gida fa na wannan bawan Allah shi ma an riga an ƙona shi. Ya ce shi wannan manomi ya zo ya ɗauke shi domin su je su bibiyi abin da ya faru. Ya ce suna bincike-bincike suka ga wata baiwar Allah, wata yarinya, wanda ya ce shekarunta gaba ɗaya ba zai wuce shekara 5 zuwa 6 ba. Ya ce sun ga wani littafi a ƙirjinta, duk da a wannan gida ba abin da bai ƙone ba. Amma kuma ita wannan yarinya ko da ɗan kwalinta ko zaninta bai ƙone ba. Sannan kuma ga wannan littafi wanda daga baya ya ce mana bisa yadda shi wannan mai gida ya gaya masa Alƙur'ani mai girma ne a wannan ƙirji wannan baiwar Allah ta rungume shi. Ya ce wannan bawan Allah manomi ya gaya masa rashin jin daɗinsa da mutuwar ita wannan yarinya. Duba da yadda ya ce duka a wannan gida yana da 'ya'ya, amma dai babu wanda ya mai da hankali wajen karatun Alƙur'ani mai girma sai wa ita wannan yarinya. Ya ce ya yaba da halinta, al'amarin da ya kiɗima shi wannan fasto da muke tattaunawa da shi a daidai wannan lokaci. Ya ce a lokacin da ya tafi kusan har kasa cin abinci ya yi, inda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 12 kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na 13. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. To fasto, barka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari.
To, barkanmu da warhaka.
To, mun ji yadda ka ce bayan an nuna maka wannan ita baiwar Allah, kuma aka ce Ƙur'ani ne ta rungume har Allah ya ɗauki rayuwarta. Ka ce ka kiɗime matuƙa da gaske domin har abinci kusan baka iya ci ba a wannan rana. Ya aka yi ne, duba da watakila mai sauraro sai ya ce to Allah ya sa dai wannan sanadiyar ya kasance a samu babban rabo.
Ba wani tunanin da na yi saboda ban san menene hikima ko abin da yake gaya min ba, ni ban fahimta ba. Ni dai na ji tausayinsa saboda tausayin na gani yarinya ce ƙarama, wadda mu a ƙa'idan mu na Kiristanci ma bata isan wani abu da ake kira zunubi ko lada ba.
Tunda tana da ƙarancin shekaru.
Yar ƙanƙanuwa ce, bata kai balaga ba. Dole in ji tausayin shi yadda yake kuka akan ta, yana da 'ya'ya da yawa fa ya ce, amma shi yana tunaninta ita kaɗai, kuma ba ita ce 'yar auta ma a gidan ba. Tunda yana da mata. To ka gani dole ne tausayinsa da jimamin wannan yarinyar da jimamin shi, ba wai don tunanin wannan littafin da bata ƙone ɗin ba, bai ƙone ɗin ba. Ba don tunanin ita yarinyar da bata ƙone ba, a'a jimamin da shi yake yi shi ne kawai ya sa ni damuwa.
Domin Bible ya ce ka yi damuwa tare da wanda yake damuwa, ka taya shi damuwa.
To.
Ka yi farin ciki da wanda yake farin ciki, ka taya shi farin ciki. To ka gani, dole ne zan shiga damuwa saboda mutumin nan zan iya tuna irin alherin da ya mini. Kuma ga irin damuwar da ta same shi. Sannan ko ba komai na dubi irin dukiya da aka ƙona a gidan shi.
Kuma ga shi zuwanka ka ce baka daɗe ba ma.
Ban daɗe ba, ai shi ɗin ne na ce irin alherin da ya min, amma kuma ga shi irin asarar da aka yi a gidan shi.
Gaskiya ne.
Ba ƙaramin asara ba, duk da kasancewa mutane na Kiristoci ma akwai waɗanda ma suka rasa rayukansu da yawa. To amma duk da haka babu abin da ya taɓa min zuciya kamar irin jimami da damuwa da yake ciki saboda wannan rashin wannan yarinya ɗin nan.
Haka.
Amma dai gaskiya abin ya taɓa ni ban mamaki a ce guri irin wannan ya cuta, amma ga mutum ko zani bai ƙone ba.
A ce shi bai ƙone ba.
Kawai na ɗauka na ce lallai Allah yana da iko a cikin dubu ya cetar da mutum ɗaya.
Gaskiya ne.
Allah yana da iko akan abin da ya ga dama zai yi, kawai na shi mai iko ne shi. Wannan shine kawai a matakin da na ɗauka, abin da na tsaya a kai kenan.
To bayan nan fa, duba da kusan wa'azuzzuka da kuma zuwa coci ya ci gaba a wannan gari.
Eh, mun ci gaba ƙwarai da gaske. Mun ci gaba da wa'azuzzuka, mun ci gaba da zuwa churches. To a lokacin akwai bayan wannan crisis ɗin ya kwanta. Ta tsakaninmu da wani gari haka kamar headquarter na local government.
To.
Akwai waɗansu malamai da sun zo wa'azin musulunci na ƙungiya ta Izala ne.
To.
Wannan ƙungiya zan faɗa ne. Ƙungiyar Izala ce ta zo wa'azi. Akwai wani babban malami daga cikinsu. Malamin Allah ya mishi rasuwa, don na ji rasuwar malamin lokacin ina wani jiha, na ji rasuwar malamin bai daɗe da rasuwa ba. Ya ji ya yi wa'azi.
To.
Ya yi wa'azi sosai, ƙungiyar Izala ta yi wa'azi. To shi reverend ɗin da yake, sorry, reverend ɗin da yake garin, cikin garin, kusan shi yana abin da muke kira LO, wato local overseer na LCC da muke. To ni kuma a lokacin ina wani ina da an kai ni a gurin, kaga ban daɗe ba, ba wani zaɓe aka yi ban sana ce an bani wani mukami ba.
Haka.
To amma dole da yake su shugabanni na ne kuma sun riga ni soma aikin. Dole ne in bibbi su in tabbatar da cewa sun san ni, na san su, kuma mun san juna, mun waye juna tunda aikin mu iri ɗaya ne. Dole ne in ka je guri, dole inda fastoci suke yan uwanka, ba ma lalle na ɗariƙar ka ba, dole kai ƙoƙari sanin su, su yi ƙoƙarin sanin ka.
Domin a yi tafiya tare.
Ai tafi tare. To na ji labarin cewa wannan ƙungiya ta Izala za ta je za ta yi wa'azi a wannan headquarter local government. Tsakaninmu da headquarter local government ɗin gabaki ɗaya bai wuce kamar kilomita 4 ba haka.
To ba nisa.
Ba nisa. To aka ce za su yi wa'azin dare.
A lokacin.
Eh, ran Asabar da daddare, sa'annan ranar Ladi kuma za a yi wa'azin safe. Na ce to tun da yake haka ne, ran Ladi za su yi wa'azi, ni ba zan je wurin wa'azin musulunci da ranar Ladi da safe ba. In bar mutane ba, amma da daddare sai na je wurin wa'azin.
To gayyatan ka aka yi?
A'a, yaya sai suna gayyata su ce ku zo wa'azi ne? Mai wa'azi yana ce ku zo gurin wa'azi na?
Ina ga kai a matsayinka na Kirista.
To wa zai gayyace ni ni? Waye san da ni a garin? Su sun san da ni, su musulman garin sun san da ni.
Kai ka ɗora ma kanka cewa za ka je.
Ni dai na ce zan je. Ni ka ganni nan? Ni a iya aikin fasto na. Ba sai ka gayyace ni ba in na ga kana aiki na addini. In dai kana yin aiki na addini ne, in dai da gaske kake yi aikin addinin kake yi, to ni kuma zaka ganni a gurin. Sai dai in na je ban fahimce ka ba ne in watsar da kai in tafi abu. In kuma na fahimce ka kana yin abin, amma kuma na gane da cewa ba akan daidai kake ba, to zan yi ƙoƙarin yi ma tambaya don ka gyara. In kuma wanda ban sani ba ne kana yi, zan ma tambaya don in sani.
Haka.
To ni haka rayuwata take. Kuma har yanzu ina kan wannan halin ne. Kai nakan bar wani abu ma don in gane wani abu. Kuma nakan aikata wani abu domin in fahimci wani abu ne. Da gangan sai in aikata wani abu domin in fahimci me wannan. To wannan malamai sun zo wa'azin musulunci a ƙungiyar Izala da daddaren ranar Asabar, har kwanan watan ma abin nan shekarar na riƙe.
Ka riƙe.
Kuma sunan malaman da suka yi wa'azin ma na san su.
To.
To da aka yi a cikin wa'azin, a wa'azin da suka yi, abin da ya ja hankali na har na yi magana.
Akwai malamin da yake da fasto ne shi, reverend ne shi.
To.
Sai ya musulunta. Ya zama musulmi, sai yana wa'azin musulunci.
To.
Sai aka bashi wa'azi A gurin.
A gurin.
A wannan wa'azin da ya yi, ya faɗi waɗansu kalmomi, kuma ya kira ga dukkanin wani wanda yake jin shi Kirista ne ya zo ya kare wannan kalmomin a cikin Bible. Sai aka rasa.
Aka rasa wanda
Ba wani Kirista wanda ya fito.
Kuma suna jin.
Ko da Kiristoci. Sai na ce, Reverend ya ce, eh, kana jin abin da wannan mutum yake faɗa? Eh. Shi ne mai suna Reverend wane wane. Ya yi makaranta gu kaza, ya yi makaranta gu kaza, amma yanzu ya zama musulmi, amma ya ce shi kaza kaza kaza, Bible abu kaza ne, Bible kaza ne, ya da ɓatanci. Ku yanzu ku ne daɗaɗɗu a wannan gurin. Ni baƙo ne. Ba wanda zai je ya faɗi fahimtarsa game da Bible ɗin. Wai ai yanzu kana zuwa, kalmar da zai fito za a ce arne ya zo ta da hankali. Na ce a eh to sai wancan crisis na baya-baya ɗin can.
Ka tuno shi.
Sai na tuno, sai na ce to bai kamata in je ba, don in tashin hankali ya zo za a ce ni na zo na yi causing ɗin problem, amma ina da dabara, na sai da zan yi. Sai na ce Reverend, ina ɗan jin kwaɗayin nama ne, bari in tashi, kuma ni naman ina son tsire ne. Don in na ce ina son nama ne na shiru, zai iya sawa a kawo min naman kaza ko kuma sa a kawo min soyayyen nama. Sai na ce amma tsire nake so. In aika yaro, na ce a'a, zan je in zaɓa da kaina. Sai na tashi, sai na tafi, da na je na fara sayan tsiren ne. Aka abin nan, to muna da irin coat da muke sawa, da t-shirt ne da coat haka, sai na buɗe aljihun coat ɗin, jacket ɗin, sai na jefa nama na. Sai na je na samu wani ɗan agaji.
A wajen wa'azin.
A gurin wa'azin. Sai na kira shi, da ya ganni sai na kira shi, sai na cire identity card ɗina, sai na ce ka ganni ni waye? Ya haska. Kai ne? Ni ne pastor wane daga guri kaza. Ka gani? Ya ce ina ce to ina son kai min yadda zan baka saƙo ka isarwa da malam wane. Saƙona ina son ganin shi. Sai ce da ni haka ne? Na ce eh. Sai ce da ni to amma me zai kai ka gan shi? Na ce a'a, ina ruwanka? Na ce ka kira min shi ya zo nan ne? Na ce ina son ganin shi ne. Kaga shi ne zai ce ga inda zan gan shi. Shi zai directing maka ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, haka zo ka same ni. Sai ce da ni eh. Sai na ce to ka je ka kai mishi wannan ɗan saƙon nawa. Amma kada domin sunan da na bashi wani suna ne daban.
To.
Wani suna ne daban. Don ko da zan nuna mishi identity card ɗina ma, ni sunan ma na ɗora shi akan, na ɗora ɗan yatsa na ne akan sunan.
Ba ka rufe sunan naka.
Na rufe suna na ai. Ai za a iya announcing a loudspeaker. To da ya je ya sami shi daraktan 'yan agaji. Ya gaya mishi, sai ya taso da zo ya ganni, muka gaisa da shi. Kai ne fasto? Eh. Me sunanka? Na ce a'a, ba maganar suna ba ne. Me yasa kake son ka ganin malam wane? Na ce a'a, amma ka san dai matsayin fasto? Ya ce eh. Ka san matsayina? Ya ce eh. Na ce to ya kamata kai min wannan tambayar. Malaminka mai wa'azi ne na ƙasa, ni mai wa'azi ne na duk duniya. Ka same shi ka gaya mishi akwai wani fasto da yake son ya gan shi, amma ya bani lokaci da wurin da zan gan shi kawai. Kuma kai nake son ma da ka min tambayan ka zo ka ɗauke ni ka kai ni. Sai ce da ni to. Ya je same shi, sai ce to in an tashi daga wa'azi ina da lokaci? Sai na ce ai koda garin Allah ya waye ne, sai dai daga inda aka ce an yi ƙarfe 6 ba ni da lokaci. 6 na safe. Sai ya ce da ni to shikenan. In an tashi daga wa'azi zai zo ya tafi da ni in je in gani. Sai na ce in je in gan shi, sai na ce da shi to. Sai na koma gurin rabaran na ce ga tsiren da na siyo. Ya ga na daɗe, na ce a na tsaya ne ana gasa min shi don ya gasu da kyau.
Ka ƙi gaya masa da exactly abin da ya faru.
Exactly abin da ya faru. To ina tabbatar maka rabaran ya ce shi ba zai ci kuli-kuli ba ya ruɗa mai ciki. Na ce to ai ku manya ne, mu da muke coci sa ƙauyuka ba ma samun nama kullum, ku da kuke nan kuna cin kaji da miye, muna ta mai hegantaka.
Kuma kai dama ba wannan nama ma ainihi ya
Ni ba shi ne kai ni ba. Tsakani da Allah ba wai sayan nama ya kai ni ba. To da ya ce ba zai ci ba, na naɗe shi na sa a leda, na ce bari in tafiya da matata.
Na ce da shi zan tafi gida. Buga mashin. Na kama hanya na tafi kamar na tafi gida ne, na zagaye na je na kashe mashin ɗin. Aka tashi daga wa'azi misalin ƙarfe 11 zuwa 11:30 haka da daddare. Shikenan sai shi wani ɗan agajin ne na aika, na ce ka je ka gaya ma daraktan yan agaji wai fasto yana son ya gan shi. Ya kuma ruga da gudu a gindin mimbarin wa'azin ya je ya gaya mishi. Fasto fa ya ce a a a a ai na manta. Ya zo ya same ni ya ce to in yi haƙuri. Bari a yi dressing ɗin 'yan agajin da za su lura da kayayyakin jama'a kafin garin Allah ya waye. Bari malam ya koma masauki, ya ce ga inda zai kwana. To inda suka kama hanya suka je, malam sun shiga, malaman sun shiga sun zazzauna. Ina tabbatar maka malamin nan bai shiga cikin ɗakin nan ba, yana tsaye a waje.
Yana tsaye a waje. Yana jira tunda ya san ya ce a zo a same shi.
Eh, yana tsaye. Sai da muka zo sai ya kalle ni, ya kalli ɗan agaji, ya ce a director wannan ne pastor? Eh. Kai ne kace kana son gani na? Ya ce eh. Ce to bismillah bismillah bismillah. Ya tura ƙofa muka shiga. A masauki. Muka shiga. Babban falo ne kamar falon nan naku haka, da manya-manyan kujeru. Muka zauna kusa da shi, aka kawo abinci, aka kawo ruwan sha, aka kawo menene, aka kawo menene. Ya ce amma lafiya fasto kace kana son ka ganni? Na ce a'a. Ko ɗan su wa'azuzzuka da kai. Na ji daɗin wa'azinka, Allah ya sanya ma albarka, amma akwai wani rabaran wane da ya ce sunan shi rabaran wane kaza. Da ya yi wa'azi akan Bible, inda ya ce shi da Kirista ne, ya musulunta ne, amma ya zo yana karanta, yana magana cewa Bible littafi kaza ne, Bible abu kaza ne, shi abu su wane da su ‘yan abu kaza ne su suka rubuta Bible. Don ko ɗan giya ma ba zai rubuta abin da Bible ya faɗa ba. Bible littafin ‘yan giya ne, kaza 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 kaza. Sai ce eh ƙwarai ya ji wannan wa'azin, amma bayan ya sauka mun yi mishi magana, mun ce garin nan da Kiristoci tari bai kamata yi wannan kalmomin ba, kuma mun ce masu ɗaukar kaset su goge.
Su goge wannan wajen.
Wannan gurin su goge. To amma akwai wanda sun fi ƙarfinmu.
To.
Mun yi tsawa amma sun fi ƙarfinmu, sun ce ai dole ne a faɗa. Tunda an riga an faɗa kuma su sun yi rikodin ba za su ɓata kasan nasu ba, sai dai in za a biya su. Sai na ce to malam, bayan wa'azinsa kai ne ka ƙarƙare wa'azi. Da malamai uku suka yi wa'azi, kai ne malamai biyu da suka yi wa'azi, kai ne na uku ka ƙarƙare. Kai wa'azin dare. Malam Allah ya saka da alheri, na ji daɗin wa'azinka ƙwarai da gaske. Na ji daɗin kuma bayanin da kai mani. To a matsayina na fasto ni ma ina da shugabanni, zan gaya musu su kwantar da hankalin mutane kar su damu. Malamin nan da ya yi wa'azi akan Bible jahili ne, bai yi karatu ba. Don in ba haka muka yi ba za a zama akwai tashin hankali. In ba haka muka yi ba zai zama akwai tashin hankali. Za mu gaya.
Ka fuskanci haka?
Ni na fuskanci haka. Tabbas ni na fuskanci haka. Ni na fuskanci haka, na gaya maka. Har ɗan ba ruwanmu ma zai zo shiga cikin wannan hatsarin.
Sosai kuwa, wanda kuma ya fi ta'annacin fiye da ma.
Fiye, to kuma gashi an wa'azi ne na ƙasa. Ga kuma gwamnati ta ba da tallafin jami'an tsaro. To me zai faru kake gani?
Da matsala.
Ko da bayan an gama wa'azin an tafi, musulman da ke garin me zai bi baya?
Kaga da matsala.
Kaga su aka bari da damuwa. Ko da yake musulman suna da yawa a cikin garin, amma kuma kewayensu na ƙaramar hukuma suna ina? In aka runtumo gaba ki aka su ne majority. To in aka runtumo aka to headquarter na ƙaramar hukuma ba za a ƙone ta ba. Duk garin ƙaramar hukuma ma sai a ƙone.
Kaga da matsala.
Kaga da matsala. Shine na zo nan da nan na samu shi rabaran nake mai magana, na ce da shi gafa abin da na aikata, gaji kaji kaji kaji, ya shiru. Ya ce da ni kaiwa ne, kana shiga hatsari, baka jin tsoro? Na ce akan menene? You shall know the truth and the truth shall set you free. Kwasan gaskiya, gaskiya ita za ta yantar da ku. Duk abin da ka tsaya ma gaskiya, to in Allah da za ka kuɓuta.
Haka.
Amma ni roƙo nake yi, kai ƙoƙarin fastocin da suke sauran ɗariƙo a cikin wannan garin, kai ƙoƙarin contact ɗinsu cikin daren nan ko kuma da safe, ga abin da ni na yi kuma ga abin da shugabanni suka ce.
Na wannan wa'azi.
Na wannan wa'azi, kuma ba su ma ba su ji daɗin wa'azin ba, kuma za su goge wannan wa'azi. A kwantar da hankalin jama'a. Ya ce kuma wallahi Allah akwai waɗanda sun buga mai waya, waɗansu sun kirawo shi, waɗansu sun zo. Ba su ji daɗi ba, matasa ba su ji daɗin wa'azin ba. A ce Bible littafin 'yan giya ne, a ce Bible kaza ne, a ce kaza ka an yi ɓatanci. Da na tashi na buga mashin na koma gida, da na koma gida na je na samu mutanen inda nake, unguwar da nake, na je na samu mutane a tsaitsaye a church ne. Wa'azi ya kai musu, speaker ta kai musu, har labari ya kai musu ga abin da aka yi.
Jira suke ka zo, wataƙila ka ba da umarni.
Kawai ina suna kawai zuwa su, to ai sun san ba zan ba da umarni ba. Sun san ba faston kirki da zai ba da umarni a ji ai kaza. In ka ga fasto na kirki, fasto ya ce ku je ku yi kaza. Sai dai akwai wani hali da shugabanni suke da shi. A fili su ce ba ruwansu ba kaza kaza, amma kuma za a yi maka haka da
Kuma eh.
To na je na samu mutane an taru. Baba, daga ina kake? Na ce ga daga inda nake. Me ya faru da ya ka na je na ji wa'azi. To yaya aka yi ne? Na ce a'a. Giyar kuɗi ce da giyar jin daɗi. Yana cikin murna da farin ciki ya musulunta an tara mishi, dalilin da yasa kenan yake waɗannan maganganun. Na gana da su, da ni da rabaran wane da rabaran wane, mun gana da su, kuma muna son kwantar da hankalinku. Gobe in sun fita daga wa'azin safe zan je in samu rabaran, za mu je mu zauna tare da su mu clearance ɗin maganan. Ai mu masoyansu ne, su ma masoyanmu ne. Waɗansu ne kawai za su ɓata tsakaninmu, kar a wani ɗaga hankali. To haka aka kwana a tsaitsaye. Mun shiga sujada da safe ƙarfe 10 muke shiga. Muka abin nan, ni ma dan kar a fita a tafi gurin wannan
A ce matsala, a je a tada hankali.
Na ja sujadar har ƙarfe 1 na rana. Dama mukan fita da ƙarfe 11:30 ne zuwa 12 an daɗe.
Wato saboda kar ka ba su dama.
Kar in ba da wata ƙofa. Ni ma na ɓullo da ɗan nawa hikiman, na dinga ɓullo da waɗansu activities, na dinga ɓullo da waɗansu activities. Kuma an ji daɗin activities ɗin.
To.
Eh, don a lokacin ma na sa an ɗauko min talabishin daga cikin gida ne. Na sa an jona wuta da wani cassette na waɗansu ƙungiyar kaza da suke wa'azi. Hausawa ne. Suna kiɗa da kotso, ana waƙoƙi da waɗansu, Eh, ana wa'azi, ana waɗansu fina-finai.
Ana wa'azi.
Na ce to yau wa'azin mu a nan ne, kafin mu gama kallon wannan fim ɗin in yi bayani. Sa'annan sai a fita. To yana ɗaukan awa 1.5 ne.
To.
Eh, to amma akwai guraren da in an zo sai in ce I forward.
A wuce gurin.
Eh, a wuce gurin, a wuce gurin har aka gama. Bayan an gama muka yi addu'a muka tashi, amma a gurin na ce jama'a kuna ji? Suka ce eh. Kun gani fasto ne? Suka ce eh. Ni ban daɗe da zuwa nan ba? Suka ce eh. Kun ga ko shekara ban kai ba? Eh. Idan ta kwaɓe har ni abin zai samu. To idan na samu mafita zan kwashe iyali na fa na yi gaba, na yi gaba.
Ka ce musu.
Na gaya musu. Domin ni ba zan zo cikin fitina ba. In zo kuma a ce a zamani na ne. Na ce da su jama'a kun gani na zauna gari kaza an samu fitina.
Kuma ka ɗauki darasi daga gurin.
Na zauna gari kaza an samu fitina, na zauna gari kaza an samu fitina, kuma duka ina ɗaukar darussuka. Bai kamata a ce wai in zuba ido ko kuma in ja baki in kulle in yi shiru ba, dole sai na yi magana. Ku ɗauki darasi, you have to be very very careful. Ni ba ruwana, kuma zan jotting ɗin sunayen mutane waɗanda idan wani abu ya faru ku ne, ba ruwana. In an nema zan ba da sunayenku. Tun daga matakan da muka ce za mu ɗauka, ku bari mu ɗauki mataki da za mu ɗauka. Yanzu mun ci abinci mun fita daga church ɗin nan mun ci abinci, zan je in samu rabaran za mu je mu ga waɗannan malamai. To kuma in ga maka ne na yi haka ne in jirga su don kwantar musu da hankali. Na ce kowa ya tafi harkarsa, kowa ya tafi ya je kama harkarsa. Akwai waɗanda ma ran Ladi ba sa yin aiki.
A ranar.
Eh, amma a ranar kawai sun kama harkokinsu ne. Kowa ya kama harkarsa.
Kuma a ƙarshe dai an yi wannan wa'azi lafiya an gama lafiya.
An gama lafiya, an gama lafiya, an gama lafiya. Amma shi wannan rabaran ɗin da ya wannan magana, mun gana da shi.
Kun haɗu da shi ɗin?
Eh, amma a wata rana ba a wannan ranar ba.
To.
Eh, na nemi sai da aka kai ni gaban shi. Muka je muka zauna a gidan da aka gina mishi, a garin da aka gina mishi, gidan shi da matarsa da ta ƙi musulunta.
Yana tare da matarsa wacce bata musulunta ba.
Amma ba aure tsakaninsu.
To.
A wani gida ne, a gidan ne, amma an yi mata ɗakuna ne.
Mm.
Boys quarters, ta ce za ta zauna tare da 'ya'yanta.
To.
Ta zauna da 'ya'yanta a wannan gurin.
Mm.
Za ta kai su makaranta su dawo, ta kula da 'ya'yansu da yaran. Lokacin islamiyya za ta tafi ta je ta kai su.
Mm.
Lokacin sallah za ta tashe su, ce ku tafi gun babanku. Amma ita ta ƙi musulunta.
Mhm.
Eh, haka suke zaune da ita.
Haka.
Amma akwai waɗanda aka ba shi aure. Ya ma girme ni fa a shekaru.
A shekarunsa.
A shekarunsa ya girme ni. A shekarunsa ya girme ni a lokacin.
Amma da kuka zauna da shi?
Mun zauna tare da shi. An kawo mana abinci, na ce a'a. Na riga na daga church nake, na riga na ƙoshi. Akwai kalmomin da ka faɗa, gashi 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 gashi. Reverend, abin da ka faɗa ɗin nan, anya gaskiya ne ka faɗa kuwa? Ya ce gaskiya ne. Na ce to ni fa reverend ne, ni ma fasto ne kamar ka da ka bar musulunci, da ka bar kiristanci ka musulunta.
Mm.
Ya ce, na ce to amma ni ba wai na zo don ka musuluntar da ni ba ne, ko ba musulunci na zo yi ba. Ya ce da ni don me? Na ce a'a, don ba na sha'awa. Amma abin da ni nake buƙatar ka shine zan yi maka waɗansu tambayoyi, ko za ka daure ka ansa min tambayoyin?